Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe tare da Baba Yakubu Makeri muke farin cikin sake kasancewa tare da ku yau Laraba, 2 ga watan Fabrairu na shekarar 2022. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kwamitin sulhu na 'yan jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya da suka samu saɓani sanadiyar zaɓuɓɓukan gundumomi da ƙananan hukumomi da kuma jihohi ya bar baya da kura bayan mika rahotonsa ga shugabannin rikon jam'iyyar. A yayin da wa'adin da gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ɗiba wasu 'yan Ruwanda takwas don ficewa daga ƙasar ke cika a gobe Alhamis, lauyar da ke kare su ta bayyana damuwa a game da makomarsu. Kamar kowace ranar Laraba, yau ma Hassan Umar Tambuwal na tafa da rahoto na musamman, bayan nan kuma muna tafa da labaran wasanni daga Ghana. To amma kafin nan ga Baba Yakubu da labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. A yau Alhamis shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya kai ziyara a Ukraine domin shiga tsakanin Kiev da Moscow a lokacin da ake ƙara samun tankiya tsakanin su. Duk da kyakkyawar mu'amala da yake da ita da shugabannin biyu, masu sharhi sun ce Erdogan zai iya fuskantar kalubaloli ta fuskoki da dama. Shugaban na Turkiya Erdogan yana sa ran zai warware tankiyar yayin da Rasha take ci gaba da jibge sojojinta a kusa da iyakar Ukraine. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi marhabi da yunkurin Erdogan na shiga tsakanin. Sai dai masana sha'anin mu'amalar ƙasa da ƙasa kamar Farfesa Aidin na Jami'ar Kadir Has a Istanbul ya yi kashedi cewa shugaban na Turkiya yana da jan aiki a gabansa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira ga hukumomin sojan Myanmar da ta bada damar shiga da kayayyakin jin kai ga miliyoyin mutane da suka shiga kunci sakamakon tashin hankali da talauci da tsananin yunwa da kuma rashin lafiya. Yaƙi da rashin tsaro sun lalata wurare da dama a ƙasar Myanmar. Shekara guda bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin da aka zaɓa ta hanyar dimokuraɗiyya. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa ƙasar na gab da faɗawa cikin yaƙin basasa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikicin da ke karuwa yana jefa mutane da aka kiyasta sun kai miliyan 14,400 cikin matsanancin talauci. A yunkurin tunkarar wannan halin da ake ciki, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga samar da taimako na dala miliyan 826 wadda ba a taɓa yi ba domin taimakawa mutane miliyan 6,200. Rundunar sojan Amurka tana aikewa da jirgi mai kange harsashi mai linzami zuwa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, tare da tura jiragen yaƙi domin taimakawa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan yayin da take fuskantar hare-haren makamai masu linzami daga 'yan tawayen Houthi a Yaman. Ma'aikatar sojan Amurka ta Pentagon ta ce sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya tattauna wannan batun a jiya Talata da yarima mai jiran gado Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Wata sanarwar Pentagon ta ce jirgin mai suna USS Cole zai yi haɗin gwiwa da sojan ruwa a Abu Dhabi kafin ya isa tashar jirgin ruwa. Sakataren ya kuma sanar da yarima shawararsa ta tura jiragen saman yaƙi na Fifth Generation su taimaka wa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan akan barazanar da take fuskanta a yanzu. Kana hakan na nuni da Amurka tana tare da Daular Larabawan a matsayin da daɗiyar ƙawarta, a cewar sanarwar. A ranar 17 ga watan Janairu ne da 'yan tawaye suka kai hari suka kashe wasu ma'aikatan ƙasar waje su uku a wani kamfanin mai a Abu Dhabi. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Babban birnin ƙasar Guinea Bissau da ke Afirka ta Yamma ya kasance cikin kwanciyar hankali bayan wani yunkurin juyin mulki da bai nasara ba, in ji shugaban ƙasar a jiya Talata. Mutane sun koma akan titunan birnin Bissau sa'o'i bayan da 'yan bindiga ɗauke da bindigogi masu sarrafa kansu da na AK-47 sun kai hari akan fadar gwamnatin Guinea Bissau a jiya Talata. Shugaba Umaru Sissoco Embalo, wanda tsohon janar soja ne, ya yi jawabi ga al'umman ƙasar a daren jiya Talata, yana mai cewa yunkurin auna demokuraɗiyya ya zo ne yayin wani taron gwamnati a cikin ginin. Shugaba Embalo ya ce an samu asarar rayuka mai yiwuwa a ɓangarorin biyu, amma dai ba su da yawa. Yana mai cewa jami'an tsaro ne kaɗai ya kamata a taya su murna da martani da suka mayar. Rashin zaman lafiya da ke karuwa a yankin ya kai inda ƙungiyar ƙasashen yankin ta ECOWAS za ta gudanar da tattaunawa a kansa gobe Alhamis a wani taron koli a birnin Accra.
A ƙarshe, akalla mutane miliyan 13 a faɗin Najeriya suke fuskantar yunwa a lokacin da ake fama da ƙarancin abinci, a cewar Shirin Abincin Duniya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Tashe-tashen hankula sun kawo cikas ga sayar da abinci sakamakon rashin tsaro akan hanyoyi da manoma ke jigilar kayayyakin gonarsu zuwa kasuwanni da mahara suka lalata. Noman shinkafa ya yi ƙasa ainun, lamarin da ya sa farashin shinkafa ya tashin goron zabi da sama da kashi 60 cikin 100 a jihar Benue da ma wasu wurare a ƙasar. Akwai yiwuwar fadawa cikin yunwa saboda tashe-tashen hankula da annobar COVID-19 duk suna hana kaiwa gaba buƙata, in ji wani kakakin Shirin Abincin na Majalisar Ɗinkin Duniya yana faɗa wa kamfanin dillancin labarai AP. An kashe dubbai 'yan Najeriya a rikicin shekara da shekaru da ake samu tsakanin manoma da makiyaya akan rashin isasshen ruwa da kuma wuraren kiwo. Yawancin lokaci manoman suna zargin makiyayan da karɓe musu filaye, yayin da su ma makiyayan da galibin su Fulani ne suke ikirarin gonakin wurin kiwonsu ne na tun asali. Gwamnati yanzu ta kaddamar da wani aiki ƙarƙashin shirin sabunta kiwo na ƙasa da zammar kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da suka rincaɓe sakamakon ƙaruwar makamai a hannun jama'a da kuma gazawar gwamnati wurin gurfanar da masu laifi a gaban doka.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu. Kwamitin sulhu na 'yan jam'iyyar APC da suka samu saɓani sanadiyar zaɓuɓɓukan gundumomi da ƙananan hukumomi da kuma jihohi ya babbaye da kura bayan mika rahotonsa ga shugabannin rikon jam'iyyar. Shugaban kwamitin, Sanata Abdullahi Adamu, ya ce a gaba ɗaya sun samu korafi 47 kuma sun yi bakin ƙoƙarinsu wajen sulhun, duk da cewa ƙwararru a fannin siyasa sun ce sai fa an ciza an hura. Wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta haɗa mana wannan rahoto.
Kwamitin, wanda ya fara aikin Satumbar bara, ya leƙa wasu jihohi inda akalla ya ba da labarin sulhu tsakanin tsohon gwamnan jihar Gombe Danjuma Goje da gwamnan jihar Inuwa Yahaya. Duk da haka, akwai jihohin da ba a gama warware takaddama ba. Gabanin mika rahoton, kwamitin ya samu korafin zaman doya da manja tsakanin 'yan jam'iyyar a jihar Taraba da alamu ke nuna sai yanda hali ya yi da yin sulhun gabanin babban taron jam'iyyar a ranar 26 ga wannan watan. Sanata Abdullahi Adamu ya ce rashin kammala aikin ba zai hana gudanar da babban taron ba.
Daga dai abin da muka bayar, ba abin zai hana a yi wannan taro, sai dai ko ba son a yi ko wani dalili zo na daban na cewa ko za a ɗage ko da abin nan, amma dai dan abin da ake so daga gare mu, alhamdulillah mun bayar. Don babban abin da shi abin shi ne ainihin zaɓukan da aka yi, akwai ƙara rikici a nan ba a yi ba, a an yi magudi, a an yi kaza kaza. To daga binciken da muka yi, abin da muka iya tsintsintowa mun yi.
Akwai wasu jihohi da har yanzu suke korafi kamar jihar Taraba. Kun samu wannan korafin nasu?
Taraba, ni ban samu takardar Taraba ma, ba mu ji labarin takardar su ba sai shekaran jiya muka ji, kuma ba su kawo takardar ba. Ni da nake kan ba ga takardar ba ka kawo yanzu, mun ji nake da ba gani tukunna. To saboda haka ba zan iya wani yin magana akan Taraba ba, amma idan abu ya tabbata mun samu takarda, mun san su kawo takardan, za su saurare su insha Allah.
Jigon jam'iyya a Taraba, Alhaji Abdullahi Ade, ya ce suna fata jam'iyyar za ta ware lokaci don duba korafin na Taraba. Matukan ana son jam'iyyar ta taɓuka abin kirki a shekara 2023.
Ai mu Taraba muna cikin wanda muka yi wannan korafi wanda aka yi masa har Abuja, kuma ya alkawari zai zo ko zai turo mutane sa. So amma mun ya bani mamaki yau da cewa gashi ya gama yi kaza kaza. To kaga mu dai gaskiya ba zo Taraba ba. Ko da mu dai mu Taraba muna kotu, ai ya je Kano suna kotu, ya je Ogun suna kotu. Saboda haka muna so kamun nan ka je na Zamfara nan ka san menene zaka yi akan Taraba.
Amma ga masanin kimiyyar siyasa na Jami'ar Abuja, Dr. Faruk Bibi Faruk, ya ce ba lalle ba ne sulhun ya tasiri da ake fata fiye da a ciza a hura.
Idan ana siyasa irin ta Najeriya, musamman yadda muke ganin ta APC, siyasa ce ta bukatan mukami. Daga takarar shugaban su zuwa ƙasa, duk wanda yake nan yana yi ne saboda yana buƙatar mukami, ba don ya yarda da wata aƙida da zai iya bi ba. To idan ana irin wannan siyasar, in ba a ba mutum damar karɓar mukamin nan ba, baya yarda da duk wani mataki da jam'iyya za ta ɗauka. Saboda haka, kamar yadda kika faɗa, APC yanzu yana da kyau su je su kafa kwamiti ɗinsu, don wataƙila zai taimaka musu yadda lokacin da za a gama wannan maganganu, mutane ba su da makoma a APC, ba su da makoma a wani wurin kuma. To amma banda haka.
Ba wani tunanin cewa an kafa kwamitin sulhu don a samu wata maslaha. Ni dai a irin na tunanin kenan, da maslaha ake nema da an rushe abin da aka yi da ba ake cewa ba a yarda da shin ba.
Rashin gudanar da sulhu ko biris da korafin 'yan jam'iyya ya jawo rasa kujerar tsohon shugaban jam'iyyar Adams Oshiomhole, da ya zama wajibi a gare shi ya janye kara daga kotu don sa bakin shugaba Buhari a dambarwar. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda, a yayin da wa'adin da gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ɗiba wasu 'yan Ruwanda don ficewa daga ƙasar ke cika a gobe 3 ga watan Fabrairu, lauyar da ke kare su ta bayyana damuwa a game da makomar waɗannan mutane da kuma yadda abin da ka iya shafar darajar ƙasar Nijar da ta Majalisar Ɗinkin Duniya a idan masu kare haƙƙin ɗan Adam. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sulamu Barma, ya aiko mana ƙarin bayani.
Rashin samun amsa mai gamsarwa daga wajen mahukunta da kuma yadda kotu ta yi watsi da dukkan kararrakin da aka gabatar mata ne kan buƙatar soke ƙudirin korar waɗannan 'yan ruwan da takwas da suka samu faka a nan Nijar bayan wata yarjejeniyar da aka cimma a tsakanin hukumomin ƙasar da Majalisar Ɗinkin Duniya, ya sa lauyar da ke kare su, Maitre Khadijatu Hamadu, kiran taron manema labarai don sanar da duniya halin da ake ciki a yayin da ya rage kwana guda wa'adin da mahukuntan Nijar suka ba su ke cika.
Mutanen nan har yanzu situation kinsu bai sake ba. État du Niger bai magana, ba mu san me zai faru ba. Da zun ga na ji wani ya ce yau ne délai su zai ƙare, kenan gobe za a kore su. Abun da ya kamata kowa ya gane, decision Nations Unies da ya ɗaga wancan decision na koransu, ba a ce rana kaza ko rana kaza ba. An ce sai in an gama shari'a kan maganarsu. Shari'a kuma ba a yi ta ba. Tunda mu nan ga Niger, duk dosiyan da muka aje, wasan da shi ake yi. Amma aboka da ke wararen duniya su suna gaban Nations Unies kan magana. Kenan yau maganan ga da muke yi, ko gobe Niger bai da inci ya kori mutanen nan. Tunda decision farko da ya sa bai kore su ba, har yanzu yana nan, bai guse ba. Dindin maganan ba a yi shi ba tukuna. To wannan ne muke so mu gane.
Wannan al'amari da tuni ya fara ɗauka hankulan lauyoyi sama da 100 daga sassa daban-daban na duniya abu ne da ka iya gogawa Nijar kashin kashi a kan batun kare haƙƙin ɗan adam, ganin yadda mutanen da ake dambarwa a kansu tsofaffi ne. Matashinsu shine mai shekaru 60, in ji Maitre Khadija Hamadu.
Yau constitution kinmu ma na protéger su. Traité international yana protéger su. Kenan yau in Niger ya kore su, ya je ya sa su wani rayuwa ko a wani hannu da za a iya takura musu. Gaskiya responsabilité international kin Niger an iya a yi engager shi akan wanga magana. Jiya ma kuma mun je gaban ministre de l'Intérieur, muka aje takarda kan mutanen nan. Ok, Niger ya duba kuma ya ba su asile, ya ba ma Nations Unies tan ya yi préparé départ su Niger. Kenan muna saurara.
Lauyar ta kara da cewa waɗannan mutane, duk da kasancewarsu an same su da hannu a yaƙin basasar 1994, kotu ta wanke wasu daga cikinsu, yayin da waɗanda aka kama da laifi suka riga suka kammala zaman hukuncin da aka yanke musu. Sai dai watanni kusan 2 da barkewar wannan dambarwa, kawo yau hukumomin Nijar ba su ce kala ba a kai. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma, yanzu kuma ga Hassan Umar Tambuwal da rahoto na musamman.
Ƙungiyoyin wasar ƙwallon ƙafa ko ta mola ƙungiyoyi ne da jama'a da yawa, musamman matasa, ya ba da goyon bayan su gare su. Na tattauna da wasu mazauna birnin Ibadan a game da goyon bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na gida da na waje.
Ɗahir Kansila. To, ina sha'awar kallon ƙwallo a da, amma yanzu gaskiya na daina don saboda ganin yawa za ta kamo hawan jini.
Me yake nufi?
To, gaskiya kullum in aka zo aka ci mu, dan da ina supporter gida Najeriya, sai in ga an ci mu, da an ci mu muka da sai wani da zazzaɓi, wani da rashin lafiya, har mu zo muna faɗa junan mu, sai na ga za ta haddasa mana gaba da rashin lafiya a jiki.
Wace ƙungiyar ƙwallo kake goyon baya a nan Najeriya?
A nan Najeriya muna kallon nan Superstar, muna kallon ƙwallo a nan Adama Siga na Ibadan, wanda ya zama to sun yi gwagwarmaya sosai, wanda ya zama to an samu 'yan ƙwallon su wanda har sun fita waje, gaskiya sun yi gwagwarmaya sosai.
Bayan wannan ƙungiyar ƙwallo ta Ibadan ta Shooting Stars, ko akwai wani ƙungiyar ƙwallo da kake goyon baya a Najeriya?
To, gaskiya bayan su sai timatimai wanda ake kullawa.
A cikin gida 'yan yara da muke haɗawa muna amfani da su, wanda ya zama to muna ɗan kashe kuɗin mu, to kuma yanzu gaba ɗaya ne na aji.
To kamar irin ƙungiyoyin ƙwallo na ƙasashen Turai fa, ko kuma na waje, ko akwai wanda kake goyon baya a can?
To ina goyon bayan Madrid gaskiya.
Har yanzu?
Har yanzu da aka ce Madrid ta ce ina jin daɗi, amma ban zuwa kallo gaskiya yanzu don saboda hawan jini ne na faɗa ma kan wani abu ya haifar ma mutum wasu matsaloli.
A sunana Umar Muhammad Dan Asabi.
Kana goyon bayan wata ƙungiyar ƙwallo?
Eh, ina goyon bayan ƙungiyar Arsenal.
Me yasa kake goyon bayan ta?
A ina taso tun ina ɗan ƙarami gaskiya, lokacin ina ɗan ƙarami nakan je gidan ƙwallo in ga sun sa kaya jajaye. To daga nan ko da na girma kawai sai na ga ashe Arsenal ce. To tun lokacin kuma ban iya kauce mata, nake tare da ita ko da wani lokaci a zuciyata.
Ko ka san ƙungiyoyin ƙwallon da ke Najeriya?
Eh, na san ƙungiyoyin ƙwallon da ke Najeriya.
Ba mu koda guda uku ko huɗu sunayensu.
Akwai Kano Pillars, akwai Ifeanyi Uba, akwai 3SC, akwai Crown FC, akwai Niger Tornadoes, akwai gasu nan dai da yawa.
To a cikin waɗannan ƙungiyoyi da ka lissafa, ba wadda ta baka sha'awa ka goyi bayan ta sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa waje?
A nan Najeriya ma ina goyon bayan Kano Pillars da 3SC na Ibadan. Kano Pillars na Kano Pillars. Duka su biyu nan ba wa'anda nake so kamar su a cikin.
Ka taɓa ba da wani taimako game da waɗannan ƙungiyoyi domin su ci gaba?
Gaskiya ban taɓa ba da wani taimako domin su ci gaba ba, amma nakan je na kalle su idan ni mazauni Ibadan ne. Amma idan Kano Pillars ta zo nan stadium ɗin Ibadan za su buga da 3SC, kuma duk ƙungiyoyin da nake so ne, nakan je na ba da gudunmawa ta wurin nuna na fi son Kano Pillars akan 3SC saboda ni Bahaushe. Shine gudunmawa da nake baya, nakan je a cika stadium da ni. Da yan ƙwallo a cikin hili sukan so su ga fans sun cika wasu goyon bayan su ba wurin nuna suna bayan su, so sai su ba su ƙarhin gwiwa wurin buga ƙwallo.
Sunana Abule.
Kai ma kana goyon bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa?
Sosai sosai ko.
Don kaman da wace da wace kake goyon baya cikin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa?
Real Madrid ne. First Real Madrid ne. Ita ce kawai a gabana.
Duk sauran ƙungiyoyin ƙwallon waje ba goyon bayan sai dai wannan kawai?
A wannan ni kawai Real Madrid ne. Na hison ta ci kowa da mun haɗa da mutum kawai in ga ai mai fiyo aiki na kenan.
To me yasa kake goyon bayan wannan ƙungiya ta Real Madrid?
Tun da Allah ya sa na tashi na ga ina shawon kallon ƙwallon, sai na ga babu wata ta birge ni sai ita, saboda wasu da na ga suna yawan taka leda tun irin su zamanin su Zidane dai ga sunan da sauransu.
Bayan Zidane, ko akwai wani ɗan ƙwallon da ka sani cikin wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid?
Sosai, da irin su Ronaldo nan Brazil, duk da dama dai ga sunan suna nan, duk ire-iren su wayannan duk muna shan saboda ba su ba mu kunya in dai suna cikin hili, to insha Allah wayannan point mun gama dokan su.
Me yasa ba ka goyon bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa Najeriya ko Afirka?
Eh, to wani lokaci suna yawan ba mu kunya, abin da ya kamata a yi kishin suna, amma muna yawan tohuwa sai kuma su ba mu haushi. Kaga abin da yasa kawai wani lokaci mukan tsallake sai mu koma can.
Me yake son ka gani ga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa Najeriya ko Afirka?
Yawwa, ina son in ga kishi ko da wani lokaci ko an ka shigo hili in ga kishi, amma duka wani lokaci sai ga an sa partiality saboda alfarma ta yawa, wannan ma bai iya ba ɗauko a ce shi za a sa ga wasan ƙwallo. Kaga wannan duk shirme ne, ire-iren wannan duk bai kawo ci gaba, kaga akwai matsala.
Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da ke waje su ba su irin wannan nuna son kai?
Gaskiya babu son kai, in ba ka yi ma ba a yi da kai, saboda da an ga yau baka yi ba, jibi ma an ka ɗauko ba a yi da kai, sai dai kuma a sake a ɗauko wani. Amma nan ko da lokaci an ka to gida Najeriya sai ga ana yawan sa son kai a ciki, wanda ma bai kai wani baka ga an ɗauko shi a ce wai sai shi. To kaga ire-iren wannan duk babu ci gaba cikin su.
Ni sunana Isiya Isiyaka.
Ko akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafar da kake goyon baya na waje ko na cikin ƙasa Afirka?
Really, ni dan Chelsea ne.
Me yasa kake goyon bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea?
Chelsea gaskiya Chelsea suna bugawa yadda nake so, kuma ba partiality, sai dai yanzu da suka samu injury ne suka samu.
Kamar rauni?
Eh, rauni. Sun samu injury ne alar ƙwallon mu yanzu, amma dai ko da muka samu injury muna top 3, muna cikin top 3, amma insha Allahu na ga dai zuwa 1 to 2 insha Allahu za mu ɗauka.
A cikin 'yan wasan wannan ƙungiya da ka faɗi, wani ɗan wasa ne ya baka sha'awa?
Ni dan wasan da ya fi ban sha'awa dan wasan bayan ƙwallon mu Rudiger, da kuma kaga irin su Thiago Silva ɗin nan, amma ya tsufa amma yana da experience, zai koya ma abin nan. Irin su yan ƙananan nan sun iya ƙwallo, kamar dan America ɗin nan James ma, shi ma yana da injury amma yana bugawa sosai.
A cikin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da ke Afirka ba wanda hake so?
Ni dan Najeriya ne, amma ina son dan Najeriya. Abin da suke bayarwa suna ba da hypertension.
Wato hawan jini.
Hawan jini.
To saboda me?
Kaga abin da ya kamata su yi selection.
Su zaɓo.
Su zaɓo, ba su zaɓowa.
Dai wani senator ya ce wannan dan gidana ne a ɗauke shi, wannan ya ce nashi ne a ɗauke shi, wannan ya ce nashi ne a ɗauke shi, wannan ya ce nashi ne a ɗauke shi. Da haka ne ni dai na yi banza da su.
Kana ganin mai horar da 'yan wasa, wato koci, baya da damar ya zaɓi waɗanda ya ga sun fi ƙwarewa, sun fi basira ga wasan ƙwallon ƙafa?
Dama fa bai da dama, bai da dama, bai da dama.
To wa yake hana shi ya zaɓi waɗanda yake so?
Su senator ne za a ba shi kuɗi, ko kuma in sun kai ƙwallo kuma ko su sai da ƙwallon, suna sai da ƙwallo.
Kamar yaya kenan?
Kamar yanzu ko Najeriya zai haɗu da Egypt ko kuma Ghana, za a iya kiran ɗan ƙwallo ɗaya a ce to kaga gaban da yake, ga yanda yake, ga yanda yake, ku sayar mana ƙwallon. To zai ce to, ko kuma kifa an bugo ƙwallon da ya kamata ya kama, sai shi in an bugo nan shi yayi nan, ƙwallon shiga raga.
In ƙwallo ta yamma shi sai shiga ba.
Eh, sai ya shiga raga. Daga nan ayi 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 ayi, kaga sun ba mu 1-0, dole mu kauce. Haka suke yi.
Sunana Abdulrazak Abdulrahim Abdullahi, Zango, Ibadan.
Kana goyon bayan wata ƙungiyar ƙwallo a ƙasashen Turai ko kuma nan Afirka?
Gani kashe ne na Manchester ne, gani kashe ne na Manchester.
To me yasa kake son Manchester?
Ni na fi shekara 40 wallahi na son Manchester, tun ana aurawa a ɗan kalla farin TV muke son Manchester wallahi.
To yanayin uniform ɗinsu yake baka shawa, ko yadda suka buga ƙwallo, ko 'yan ƙwallo, ko me yake baka shawa a ciki?
Mu Red Devil ne gaba ɗaya wallahi, mu Red Devil ne na Manchester. Muna son Manchester kamar bakin rai bakin fama, haka nake wallahi. Tun ba mu da wayo sosai muke son Manchester, muka kuma tashi a cikin Manchester. Komai na Manchester, rigar mu ma na Manchester ne, wandon mu na Manchester ne. Duk wanda ya san mu ya san mu. Da an ci Abdulrazak na Ibadan Zango, wallahi san Manchester ne.
To ga kaɗan Najeriya, me yasa ba ka goyon bayan ƙungiyoyin ƙwallon Najeriya da sauran Afirka?
Eh, muna goyon bayan lokacin da ba mu kallon Turai, muna goyon Eagles na Najeriya. Duk inda za su yi wasa, inda suru lere ne ko a ina za a yi wasa, sai mun je mun kalla. Amma tun saye na tun 80s muke wannan magana. Amma bayan 80s da Najeriya suka ɗauki Nation Cup, aka zo aka kira su West Ham su kowa, tun lokacin da West Ham mai samu ya je USA 94 ya ɗauki kofin. Kaga wannan squad ɗin JJ kenan su Kano, wannan mutanen squad ɗin ya haɗu, dole ka so su inda aka zo Nation Cup ko wani abu. Amma aka zo maganar Turai, muna ƙoƙari mu bi Manchester saboda mu ba mu bin haƙƙi a nan Najeriya, ba a bin haƙƙin player. Shi yasa player mu ma suna samun su fita, in sun fita shikenan.
Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
A gaida Hassan Umar Tambuwal, kafin mu je ga shirinmu na gaba, mu shakata da wannan faifai.
Literature S. Loba ɗauke da saƙo ga al'ummar Najeriya.
Nigeria, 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 babbar ƙasa, ku zo ni kishin ƙasar mu, Nigeria.
Salam salam sallama nake gare ku al'ummar ƙasa ta Najeriya, musulmai, kiristan, mu haɗa kai mu daina nuna wariya, mu kalli kanmu yan uwan jini don mu samu ci gaban ƙasar mu ai Najeriya. Da kai da ke da ku da ni, sai mu ɗan tsaya mu waiwaya, shin ya aka yi aka samu sunan ƙasar mu ai Najeriya? Tabbas an wahalta, an jigata kafin samun 'yancin ƙasar mu ai Najeriya, don haka kar mu yi wasa a kassara ta. Yan uwa fa kunjiya, mu sa mu auni mu auna kaf a dukkanin ƙasashe na duniya, gare mu wai akwai ƙasar da shin tazarce ai Najeriya? Babu, babu kai wallahi.
Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Cibiyar jan kunni na hukumar ƙwallon kafar Afirka ta azawa hukumar ƙwallon kafar ƙasar Masar tarar dalar Amurka 100,000 tare da dakatar da 50,000 a dalilin karya ka'idodin umarnin hukumar gasan cin kofin nahiyar Afirka na ƙasa da ƙasa a ƙasar Kamaru na shekara ta 2021. Wannan kuwa bayan ƙasar Masar ta ƙi ta yi taron manema labarai ne a ranar 29 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 gabanin karawarsu da ƙasar Morocco a wasan kusa da na ƙarshe, wato quarter finals, da sun kai a Ahmadu Ahidjo Stadium, abin da ya zama wajibi ga duk ƙungiyoyin wasa da ke cikin gasar. Masu riƙe da sha'anin 'yan jaridar sun sauran jira har kusan sa'o'i 2. Ƙasar Masar na da kwana 60 ta biya tarar dala 50,000 don an mata rangwamin 50,000 saboda ba a samu hukumar ƙwallon ƙasar da laifi ba.
Hukumar ƙwallon Afirka kafa ta kaice ta kita amince ya amfani da Baba Yara Sports Stadium na wasan ƙarshe na shiga gasan cin kofin duniya tsakanin Black Stars Ghana da Nigeria. Ƙasar Ghana za ta karɓi bakuncin Nigeria a zagayen farko na wasan ƙarshe sabon wata, yayin da ake yaya ta rahotanni an ɗaga wasan zuwa Baba Yara Sports Stadium da ke a Kumasi. Hukumar ƙwallon Ghana dai ta gabatar da wuraren wasa biyu ne, Cape Coast Sports Stadium da Accra Sports Stadium, don wannan karawa. Sai dai wani jawabi da hukumar wasannin motsa jiki ta ƙasa ta fitar akan na rashin sukunin yin amfani da Cape Coast Sports Stadium a dalilin bukin ranar Independent Ghana a ran 6 ga watan Maris, ya zama wajibi a maida wasan Accra Sports Stadium. Baba Yara Sports Stadium ba shi da kurumin karɓan wasannin kamar yadda CAF ta nuna. Babban mai koyar da Great Olympics wasa, Coach Annor Walker, ya nuna sha'awar zama kocin ɗin Black Stars na gaba. Yanzu haka dai hukumar ƙwallon kafar ƙasar Ghana na farautar sabon koci wa babban ƙungiyar ƙwallon Ghana bayan an sallami Milovan Rajevac a dalilin mugunyar rawa da Ghana ta taka a gasar cin kofin Afirka da ake ciki yanzu haka a ƙasar Kamaru. Annor Walker, wadda kuma shine kocin ɗin Black Stars Team B, ya yi imani da irin kwarewar da ya samu zai iya manejin ƙungiyar in har aka ba shi dama. Mai yasa in aka bani dama bana jin ragon azanci ne, ya saura gare ni in yi abin kirki. Walker ke faɗin haka a cikin wata hira. Ƙasar Masar ta samu koma baya yayin da ɗan wasan ta na baya Ahmad Hegazi ba zai iya buga sauran wasannin cin kofin Afirka na shekara ta 2021 ba. Hegazi ya samu rauni ne a wasan su da sun kai nasara akan ƙasar Morocco a ranar Lahadi. Tsohon ɗan wasan baya na West Brom Mahmoud Trezeguet da ya saka ƙwallo da ya ba su nasara 2-1 ya sake shi. Mai shekaru 31 zai tashi zuwa ƙasar Jamus ya yi jinya. Ƙasar Masar da sau bakwai take cin kofin nahiyar Afirka za ta kara da ƙasar Kamaru mai karɓan bakuncin gasar a ranar Alhamis don samun wadda zai tsallaka zuwa wasan ƙarshe a ranar 6 ga wata. Da wannan muka iso ƙarshen labarin wasannin. Radwan Allah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
To a gaida Ridwan Abbas, yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
To baballe, a taƙaice, a yau Alhamis shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya kai ziyara a Ukraine domin shiga tsakanin Kiev da Moscow a lokacin da ake ƙara samun tankiya tsakanin su. Duk da kyakkyawar mu'amala da yake da ita da shugabannin biyu, masu sharhi sun ce Erdogan zai iya fuskantar kalubaloli ta fuskoki da dama. Shugaban na Turkiyya Erdogan yana sa ran zai warware tankiyar yayin da Rasha take ci gaba da jibge sojojinta a kusa da iyakar Ukraine. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi marhabi da yunkurin Erdogan na shiga tsakanin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga hukumomin sojan Myanmar da ta ba da damar shiga da kayayyakin jin kai ga miliyoyin mutane da suka shiga kunci sakamakon tashin hankali da talauci da tsananin yunwa da kuma rashin lafiya. Yaƙi da rashin tsaro sun lalata wurare da dama a ƙasar Myanmar. Shekara guda bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin da aka zaɓa ta hanyar dimokuraɗiyya. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa ƙasar na gab da fadawa cikin yaƙin basasa. A ƙarshe, rundunar sojan Amurka tana aikewa da jirgi mai kange harsashi mai linzami zuwa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, tare da tura jiragen yaƙi domin taimakawa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan yayin da take fuskantar hare-haren makamai masu linzami daga 'yan tawaye Houthi a Yaman. Ma'aikatar sojan Amurka ta Pentagon ta ce sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya tattauna wannan batun a jiya Talata da yarima mai jiran gado Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Wata sanarwar Pentagon ta ce jirgin mai suna USS Cole zai yi haɗin gwiwa da sojan ruwa a Abu Dhabi kafin ya isa tashar jirgin ruwa.
To masu sauraro, baki dai abin da ya sauka kenan a cikin jerin shirin namu na yau, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za ku ji wasu abokan aikinmu da wani sabon shirin da misalin ƙarfe 6 na safe agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato ƙarfe 5 kenan agogon GMT da Ghana. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya ni gabatar da shirin, da Daniel Brown da ya ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu Muhammad Hafiz Baballe, da na shirya kuma na gabatar nake cewa ku huta lafiya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka.
A birnin Washington DC.